Domin ƙarin ruwan sperm, wato maniyyi, yawancin maza suka rasa ruwan sperm ɗinsu, wato ba su da ruwan maniyyi, maniyyinsu ko ɗan kaɗan ko ya zo tsinkakke. Yawancin maza abin da ba su sani ba, shan ƙwayoyin da suke yi wai don ƙara ƙarfi na maza, wato don mazantaka, ba su san babbar illa ba ce ba. Sai ga namiji ya dage da shan ƙwayoyin bature kawai don lafiyarsa ta inganta wajen jima'i. To abin da baka sani ba ɗan uwa, wannan babbar illa kake haifarwa da kanka. Yawwa, saboda kana shan maganin bature, wato ƙwaya, don samun ƙarfi, a lokacin zaka samu ƙarfin, to amma illatar da kai take yi, tana illatar da kai. A hankali a hankali wata rana ko zaka sha ta ma kai menene, baka da wannan ƙarfin, ko kuma ɗan ragowar ƙarfin da kake da shi a da kafin ka sha ƙwayar, yanzu kuma ma gaba ɗaya babu wannan ƙarfin, har sai ka nemi ƙwayar ka sha sannan zaka samar da wannan ƙarfin kwatankwacin wannan na bayan da kake rainawa, to wannan kwatankwacin zaka samu. To kaga wannan babbar illa ce da take haifarwa namiji shan ƙwaya. Don haka ka nemar wa kanka magunguna masu inganci, masu kyau, na Hausa, na gargajiya, wanda su ne zaka sha lafiyarka ta zauna mai gida. Su ne zaka sha babu wani tunanin nan gaba za su haifar maka da matsala, sai dai nan gaba ma su haifar maka da ingantacciyar lafiyarka idan kana shan su ko da yaushe. Don haka Dr. Zee ta dage sosai gurin zaƙulo muku magunguna ingantattu, lafiyayyu na Hausa masu kyau, wato itatuwa ne nagartattu masu kyau wanda Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya bata damar sarrafa su ta samar da magani. Babu cikakkiyar lafiya wato da kuzari irin na 'ya'yan maza babbar illa ce a zamantakewarka da matarka. To ba za ka gane hakan ba sai lokacin da fitina ta fara afkuwa tsakaninka da matarka, ko ta ce ta gaji da zama da kai ko wani abu makamancin haka. A lokacin ne za ka gane wannan babbar illar da kai na rashin zama babu neman magani da zai inganta lafiyarka kai da matarka. Don haka mai gida, idan ka san kana da wannan matsalar ta raunin gaba, ba ka iya biya wa kanka buƙata ko matarka, to gaskiya kana da babbar matsala. Domin baka sani ba, can kana nan kana zaune ai kai babu komai, nan kuwa basir ya gama illatar da rayuwarka ko sanyi. Don haka mai gida, ko kuma in ce uwar gida, ku fito ku nemi Dr. Zee, wato likitan maganin Hausa, wato na gargajiya, Islamic ma. Dr. Zee tana da magunguna masu inganci masu ƙara lafiyar jiki. Maganin Dr. Zee bin jiki yake, in har kai amfani da shi to lafiyar ka za ta zauna. Dr. Zee tana da magunguna sosai masu inganci, ka yi amfani da magungunan Dr. Zee. Dr. Zee tana da maganin yaji dafa maza mai kyau mai inganci, tana da zumar ta lafiyayya, tana da magungunan da zazzaƙe da waɗanda da kanta take haɗa su domin ta bayar domin lafiyar ta inganta. Kuma duk wanda ya yi amfani da maganin Dr. Zee, ba alfahari ba, zai kuma dawowa insha Allah ko ya bada labari. Don haka ga mai buƙatar magungunan Dr. Zee zai iya tuntuɓar Dr. Zee akan lambar wayarta 081 45 28 95 92.